آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. ذلكم فذوقوا وأن للكافرين عذاب النار. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار، ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم، وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى، وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا، إن الله سميع عليم. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح، وإن تنتهوا فهو خير لكم، وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت، وأن الله مع المؤمنين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
ما شاء الله. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. سلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau 20 ga watan Disamba shekara ta 2021, wanda ya daidai da 15 ga watan 5 1443 ko da huɗu da uku in sahal kabaru. Ya ‘yan uwa musulmi, ba mun zo nan gurin don zazzagin mutane ko kafirta mutane ba. Littafin Allah shi kaɗai ya isa ya kafirta ka ka zama kafiri, shi kaɗai kuma zai musuluntar da kai ka zama musulmi. Duk wani kafirtawa mai kafirtawa in ba Allah ba ne, sunan wannan abin busa. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke hana wasu mutanen yadda da hukuncin ƙur'ani. Tsoro suke yi gayyar jama'a su fidda su daga cikin musulunci, saboda shi wani kafirci a wajensa ka yi masa abin da ransa bai so kawai yanzu nan zai kafirta ka. To ƙur'ani ko ce musulunci babu mai hannu a mai da kai kafiri in ba Allah ba ne, babu mai hannu a mai da kai musulmi kuma in ba Allah ba ne. Shi yasa waɗansu kasantuwarsu da rashin fahimtar littafin Allah suna kallon mai faɗin littafin Allah ne ba littafin Allah suke kallo ba, haka za su rayu cikin asara su ƙare cikin asara. Da haka ‘yan uwa na wannan gari Yalwan Faki ko ƙaramar hukumar Kiru, jihar Kano kuma jihar mu ta asali. To wannan Alƙur'ani duk inda ka zagaya a Kano ka ce ƙur'ani, in dai ana sallah an san ƙur'ani daga waye yake kuma waye zo da shi. Ƙur'ani daga Allah yake, in za ka ƙaryata ka san wanda za ka ƙaryata. Ƙur'ani manzan Allah ya zo da shi duniya, in za ka yi ja da shi ka tabbatar manzan Allah kake ja da shi. Saboda haka iyakacin mu faɗa, ba mu da tilas, ba mu da wuta, ba mu da aljanna, kai ma ba ka da wuta, ba ka da aljanna. Idan mun faɗa ka nemi fidda mu cikin masoya annabi, ka yi ta banzar. In an je lahira ba kai za a ba alƙalanci ba a ce to malam babba kai ne a Yalwan Faki, saboda haka zo kai wa duniya alƙalanci. Labarin sa ido za kai sa ido zami. Da haka duk musulmi kar ka damu da kafirta mai kafirtawa, kai kuma kada ka kafirta mutum a muhallin da bai dace ka kafirta shi ba. Saboda haka wannan aure da aka yi ko aure-aure har guda uku tare da sauka da aka yi, to muna fata wannan gidan miji waɗanda aka aure ɗin ya zame musu gurin neman aljanna. Su kuma waɗanda suka yi sauka muna fata Allah ya sa kada a tsaya a ce an sauke, a sake ɗauka, musamman da fassara. Kuma Babban abin da ya juya tunanin malaman Ƙur'ani kenan a Najeriya. Za a je a yi baƙin ka dawo kuma a ce kai fassara, wani ya ce maka za ka ɓace ka lalace. Wannan wani irin bala'i ne wannan? A inda ka yadda za ka yi koyi da manzan Allah, to ban yi zaton manzan Allah ya yi irin wannan karatun ba, da ya iya baƙin kawai ya koma ya shiru ya zauna. To ashe mai koyi da manzan Allah ya karanta baƙin ya zo ya fassara ya ga mai Allah ya sa shi.
Gaskiya.
To bayan haka, kafin 'yan mintunan da aka ba mu, muna miƙa godiya ta musamman musamman ga masu wannan gida da iyayen sabga irin su Malam Lawan, da kuma mai girma hakimi, in ban manta ba, Alhaji Dauda, da mai girma mai unguwa Malam Ahmad.
No.
Muna fata Allah ya taya ku riƙo, amana ce Allah ya baku ta jama'a.
Gaskiya.
Ko da mutum ba ma guje ne, in akwai shi a garin nan, in akwai shi, yana da haƙƙi a wuyanku na ba shi ‘yancinsa da haƙƙinsa. Harka addini ko wannan daban take. Mu ma matsayinmu na Hausawa ‘yan Kano musulmi almajiran Ƙur'ani, muna da haƙƙi a wuyanku. Yadda za ku ba kowa haƙƙinsa, mu ma ku ba mu haƙƙinmu, mu faɗi abin da Allah ya so. Faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur.
Wa man sha'a
Wanda ya so ya lalace, wanda ya so ya gyaru, iya karatun kenan, babu mai tilas. Da haka muna fata Allah ya taya ku riƙo.
Allah amsa.
Yadda muka gane wannan alkhairi na Alƙur'ani, Allah ya sa da ku da zuriya ku ku gane cewa Ƙur'anin nan shine lamba ɗaya.
Allah amsa.
Kuma mun san kun yadda shine lamba ɗaya. Don haka a ‘yan mintunan da aka bani zan ɗan yi karatu mai taken, kamar yadda Bahaushe yake cewa wai hanyar jirgi daban kuma ta mota daban.
Ta mota da hanyar jirgi daban da na mota.
Yanzu dai da za mu tashi karatun na a ce Dogo shine direban mu, za mu je mu hau kwalta sai mu ga ya hau hanyar jirgi, kaga da gudu za mu wallahi ƙoƙarin fita za mu. Mun san ba layin da ya kamata ya hau kenan ba.
Gaskiya.
Manufar karatun shine layin manzan Allah daban, inda mutane suke daban, kuma haka rayuwar mu take yanzu.
Gaskiya.
Yanzu dai saukar Ƙur'ani aka yi a gurin nan, kuma kowa ya yadda manzan Allah ya karanta Ƙur'ani, kowa ya yadda shi ya karantar da Ƙur'ani kuma ya fassara wa duniya Ƙur'ani.
Ƙwarai.
To abin mamaki, ya za a yi kai ka zauna kamar an maka wahayi ba a yafe wa manzan Allah karatun Ƙur'ani ba, kai kuma ka yin karatun Ƙur'ani ka ce kana hanya ɗaya da manzan Allah? Wannan karatun hanyar ka daban, ta manzan Allah daban. Shine manufa hanyar jirgi daban, ta mota daban ɗin.
No.
Matuƙar baka karanta Ƙur'ani, kar ka ce kana layi ɗaya da manzan Allah.
Gaskiya.
Za mu fara da wata aya kafin in zo ta aliki akan wannan.
No.
Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u.
No.
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد.
Na'am. To ya ayyuhan nasu, mutane hada na garin Yalwan Faki, hada na ƙaramar hukuma na duk duniya ma, ba ma ƙaramar hukumar Kiru ba.
No. No.
Yace ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah.
Ƙwarai.
Ku ɗin nan masu buƙata ne a wajen Allah. Akwai mutumin da zai ɗaga yatsa ya ce bai da buƙata a gurin Allah? To akwai wani haɗari ƙarƙashin aya. Mutane suna nema su yi wannan hukuncin da ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, ku ɗin nan masu buƙata ne wajen Allah. Eh, ka yadda, na yadda, kin yadda, mun yadda. Bukatar da mutane suka ɗauka kai wajen Allah, in ka ji matsin talauci ka ce Allah ga ni gari ya zafi. In kana son aure, Allah ina son Talatu amma tana juya mun baya, Allah ka juyo da kanta kaina. Ka yadda da wannan?
No. Gaskiya.
Idan jari ya ƙasa, kana da buƙatar Allah ka tallafa mun, yadda na samu bara bana ba haka labarin yake ba. Idan shuka kai, kana da buƙata wajen Allah.
No.
Amma abin mamaki jama'a, mafi yawancin mutane 100% ba su da buƙatar Allah ya koya musu addini a Ƙur'ani. Kuma za ku iya gaskata ni a wannan.
Gaskiya.
Me yasa a cikin bukatun nan da ya ce antumul fuqara'u ilallah, akwai inda ya cire ya ce a littafi na kar ku bukaci ya koya muku addini?
Babu.
Wannan ita ce musifa wadda ta sa masallata mutum za ka gan shi kamar ya kai shekarun hankali, kamar ya kai shekarun tunani, kamar ya kai shekarun kan gado, kamar ya san me yake yi, sai ce maka ba bayani cikin Ƙur'ani.
Subhanallah.
An samu wabi, an samu wabin imani. Amma ka yadda Ka nemi aure ka ce Allah gani, ka yadda a wajen kuɗi ka ce Allah na gani kana buƙata, mulki kake so Allah gani kana buƙata, lafiya ce Allah ya riƙe Allah gani ina buƙatar lafiya. Amma an ce hukunci, ka ce Ƙur'ani ba hukunci. Kuma abin mamaki, mutumin da zai karantar da mutane addini ya ce ƙur'ani ba hukunci, ina masu binsa kuma? Batan basirarsa ya kai haka, to ina da mai binsa kuma? Ai da ya ce antumul fuqara'u, ko ilimin ne a wajen Allah za mu bukace shi. Ai dukkanin wanda aka halitta a duniya an halicce shi ne a jahili ba malami ba. Sai ka tashi ka san ƙur'ani sannan za ka zama malami. Don haka malamai, musifar da kuke ɗora mutane ita ce mafi girman masifa a duniya. Bayan masifar kidnap ko fashi ko waye ba, masifu ne, amma girman masifar jahilin da bai sa alƙur'ani ba, masifarsa ta wancan girma. Saboda kai kana koran mutane daga kan addinin Allah. Idan ka kori mutum daga kan littafin Allah, kowace irin ɓanna kuma a duniya zai iya ta.
Ƙwarai ku.
Me yasa ba kwa gode wa Allah akan ni'imar da Allah ya muku? Kai idan akwai wata buƙatar da ya kamata a aje ma, ya kamata a aje buƙata ta neman kuɗi wajen Allah, ko ta neman aure, ko ta neman kaza, a riƙe buƙatar Alƙur'ani.
Ƙwarai ku, a san shi ba.
Amma mutane ba su da buƙatar haka.
Lalle.
Kuma abin mamaki, idan har littafin nan na Allah kana ganin ɓatarwa yake, wani irin ɓatan basira ne za ka yage ɗanka daga jikinka, ka haƙura da aike da noma da wahalarsa, ka kai shi karatun ƙur'ani? Yanzu wannan yaron da ya sauka a nan, wataƙila sai da aka yi wahala da lokacinsa da ɗan wani abu sannan aka kai shi karatun ƙur'ani.
Lalle.
Kuma ya dawo, wani ya zo wanda bai san mutuncin ƙur'anin ba, daga zama gindin bishiya yana ashar sai gulma, ya zo ce ɗanka ya lalace, na fara ganin shi wajen su Malam Lawan. Malam Lawan ashar yake koyawa ko ƙur'ani?
Ƙur'ani ke koya.
Wannan wani irin batan basira ne? Ba za ku gode wa ni'imar da Allah ya ba, ya ce ya ayyuhan nasu zukuru.
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم. هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى تؤفكون.
Jama'a, ba aya ba ba, ku ba kuka ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man ja'ala alqur'ana amamahu qadahu ila aljanna, wa man ja'alahu khalfahu saqahu ila an-nari. Wai me yasa mutane gabarsu da masifarsu kan Qur'ani, ko da hadisin ya goya Qur'ani baya sai sun ƙaryata wannan hadisin, tare da cewa kuna ganin ba abin da ya kai girman hadisi? Cewa aka yi fa annabi ya ce wanda ya sa ƙur'ani gaba yana neman mafita ba zai tsaya ba sai ya kai shi gidan aljanna. Wa man ja'alahu kalfahu, wanda ya mai da ƙur'ani baya, duk abin da ya ɗauko shine gaba ba ƙur'ani ba, saƙahu ila nar, sai ya raka shi wuta ya dawo. To yaya mu mun sa ƙur'ani gaba, wani irin gigi cewa ne kuma za ka zo ka ce mana, kaga yanzu ka ce ƙur'ani bai shiryarwa, jahilcin kama ya fito fili tsirara, domin ka ƙaryata, ka ƙi me, ka ƙi hadisin, ka ƙi ƙur'ani.
Ba ya ga tsuntsu ba ya ga tarko.
Kaga kai baka san ma watan gaririyar da kake a duniya ba. Ashe da Allah ya kira mutane ya ayyuhan nasu zukuru ni'matallahi alaikum. To kaga a nan gurin ma hasashe na bana Allah ya ban buhun masara 30 ko 40 shine ni'ima. A'a. Na samu riba bana na ci dubu kaza shine ni'ima. Wannan ni'imar da Allah yake kiranka akan ta shine Qur'ani.
Ƙwarai.
Ku tuna ni'imatallahi alaikum. A kana jin ba ba arna kuɗi ba ne su?
An ba su.
Wani arnan ma fi ka kuɗi, ka gama jan bakin shekara da shekaru ba ka da 30,000, ko ya gani? Amma sai ka ji wani arnan da miliyan 100 kaza ko dubu kaza.
Gaskiya. Miliyoyi ka.
To shi Allah yake yabawa? Shi yake cewa ya tuna? Shi dama bai san Allah ba ma balle ya tuna.
Lalle.
Kai ne baka san hanyar Yalwan Faki ba, ka to daga Kano. To abin da ya kamata ai kai tambaya ina take.
Ƙwarai ku.
Amma na ce ai ka taɓa zuwa garin da ka je ma gurin da muka yi karatu nan zaka tuna gurin ne, ashe da ka san abin. To ba ma guje bai ma san abin ba, da kai musulmi ake. Da ka ku mutane uzkuru ni'matallahi alaikum.
Haka.
Ma'ana kar ku manta ni'imar da Allah ya muku. Allah ya wa mutane ni'ima da Alƙur'ani.
Ƙwarai.
Wai hal min khaliqin, har akwai wani mai halitta? Ka riƙe wane, ka riƙe ustaz wane, wannan ya riƙe shehu wane, Ka riƙe wancan, ka riƙe wancan, ka riƙe wannan, ya halice ka ne?
Ina.
Duk gatan da wani zai ma a duniya, idan ba a halice ka ba za ka ji daɗin wannan gatan?
Ina.
Wani irin batan basira ne. Shi yasa Allah ya tambaye ka, ya tambaye mu, hal min kaliqin, akwai wani mai halitta gairullahi wanda ba Allah ba ne? Yarzuqukum minas sama'i wal ardi, wanda yake azurta ku sama da ƙasa. Akwai wani malami mai ruwa ne?
Babu.
To idan ba malamin da ke ruwa, akwai malamin da ke fito da tsiro ne? Duka wannan wanda ya maka wannan, ka zo ka samu wani jaki a yalwan faki a karanta ƙur'ani ka ce wai Kala Kato ake yi. Wani irin bala'i ne wannan. Dama wannan kalmar da ka ji ta fita, to jaki ne jahili.
Ƙwarai kuwa, kalimatar kufuri kenan.
Jahili ne kawai.
Tabbas.
Amma malami da ya san darajar manzan Allah da ƙur'ani bai faɗa wa ƙur'ani wannan maganar.
Ko.
Waye maka abin da Allah ya maka a duniya? Wani malami ne? Gaya mana shi, daga mana shi mu gan shi. Duk abin da mutum zai ma, kowaye shi a duniya, kaddara ba a halicce ka ba, za ka sanye maka?
Ina.
Shi yasa ya ce hal min khaliqin ghairullahi, ya Allah zai azurta ka, ya shimfiɗa ma ƙasa. Yanzu nan ba aure aka yi ba?
Aure aka yi.
Waye halicci matar da ka aura?
Allah.
Kuma yanzu nan da aka ɗaura auren nan, in an ɗaura, in kuma sai gobe ne, ana ɗaurawa liman ya ce to shikenan ta halatta ga wane, ko yadda addini da waye da waye yana kan wane. Gobe da safa zo ɗaukar amarya, sai uban ya ce gaskiya na fasa. Kaga za ka daɗe kana ganin mutuncinsa, ko ba haka ba?
Ko kada ba mutunci.
Kaga sai ka koma kana cewa ban taɓa samun siriki ɗan mutunci irin wannan ba.
Sai dai aka san haka.
To waye halicci matar tukunna? Shi uban fa haihuwar ta yi?
Ba shi halicce ta.
Ba shi halicce ta ba.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya maka wannan baiwar, wani tare da hankalinka wani ya mai da kai mara hankali ya ce wai ƙur'ani ne Kala Kato. Ya kamata ka bar jaki ya faɗi wannan, ba matsayinka na mutum mai hankali ba.
Gaskiya.
Don haka duk rayuwar da ɗan adam zai yi, in ya amsa shi musulmi ne, kada ya ɗauka yana layin manzan Allah matuƙar bai karatun ƙur'ani. Shi yasa na ce hanyar jirgi daban fa.
Gaskiya. Da ta mota.
Layin manzan Allah, aikin manzan Allah, karanta ƙur'ani da fassara ƙur'ani da aikata ƙur'ani.
Shi ne
Kai wata aya ma cewa ta inna ma umirta an abuda.
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين.
Na'am. Ta gaban nake ne.
وأن أتلو القرآن.
Ya annabi ya karanta ƙur'ani ka kwanta daga tsegumi sai ashar. Kuma ai magana ka ce Allah sa mu ga manzan Allah, a ba fa za ka gan shi ba. In ma ka gan shi baƙin gani ne na gori, a ce ga annabi can ya tafi hanyar aljanna, kai kuma a raka ka kai wani wajen. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma lalacewar 'ya'yan masallata yanzu ne ma take tafi lalacewa fiye da 'ya'yan Kirista. Yanzu in dai kiɗa da waƙa ne, 'ya'yan masallata sun fi Kiristoci iyawa.
Subhanallah.
Ba mai kunya, ba mai mutunci, ba mai tsoron Allah. Idan sabga ta samu, ba dan gidan nan gidan albarka ba ne, gidan malamai ne, gidan masu mutunci, wurin da suka san darajar musulunci, sun san waye Allah, sun san waye manzon Allah, da watakila labarin da aka yi aure uku nan watakila da ba haka yake ba.
Inda wani gidan ne da ba haka gaskiya.
Da ba haka labarin yake ba.
Ƙwarai.
Kuma abin mamaki, malami yana gani ba zai tashi ya gaya musu gaskiya ba, saboda me? Kada a hana shi ‘yar sadakar da zai ɗaura aure, kowai na ɗaura aure, kowai na sadaka uku. Wannan shi ne abin malaman sun san ƙarya ne, wannan abin sun san ɓata ne, amma matsalar tsoro suke ji kar su gaya mutane gaskiya. Wa tawakkal alal hayyin ladhi la yamutu.
Gaskiya. Wasabihi biha.
Ka gaya musu gaskiya su cire ka daga shugabancin ko limancin, ka dogara ga Allah, Allah ba zai, Allah sai ya yi ma daraja fiye da wannan din.
Ƙwarai.
Shi yasa ya ce innama umirtu, idan har annabi ya kai, Allah ya tabbatar mana da cewa an umarci annabi an a'abu da rabba hadhihi alballati allati ko lazi duka ya zo.
Lazi. Ƙwarai.
Ubangijin wannan ɗakin da haramaha Allah ya ba kariya.
Na'am.
Menene?
Walahu kullu.
Walahu kulli shay'in. To nan ma mutanen duniya da yawa ba su yarda ba. Allah ne da mallaka komai da komai, shi tunaninsa iya sama iya ƙasa, har koyar da addini ma mallaka Allah ne.
Ƙwarai kuwa.
Sa doka kayan Allah ne.
Ƙwarai.
Walahu kulli shay.
Wa umirtu.
Wa umirtu an akuna minal muslimina. Annabi ya ce an umarce shi ya zama ɓangaren musulmi. Yau ne musulmi zai tambaye ka ce to mun ji musulmi, musulmi ai kowa musulmi ne, to musulmi dan wa dan yanzu mala Awal kurkumi Yau ya gama lissafi, dan kaza, dan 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 dan, wani lokacin har a zo kan dan iska.
Ya gama lissafi. Ƙwarai kuwa.
Haka za a yi ta tafiya. Kuma ba akasari fa idan aka zo kan wancan mai sunan na ƙarshe, wallahi ka ne masa magana ƙura ce mun san irin ku ba ku san annabi. Amma idan aka kaga in aka samu akasi sai ka same shi yana lalata 'ya'yan mutane.
Yana na musu.
Bari maka tambayar da za ta yi maka nauyi kila. Akwai ɗan da ya isa ya karanta annabi da cewa shi jahili ne? To kai da ka zauna jahilin ƙur'ani baka san hanyar ka daban ta annabi daban ba. Akwai ɗan da ya isa ya ƙiyasta cewa annabi yana yin ashar? Ashe ba gane hanyar annabi daban taka daban ba. Akwai ɗan da ya isa ya ƙiyasta cewa annabi yana neman matan mutane?
Ina.
Kai da kake nema baka gane cewa hanyar ka daban ta manzan Allah daban ba. Akwai ɗan da ya isa ya ƙiyasta annabi yana yin sata?
Ina.
Ashe in kana yin wannan hanyar ka daban ta annabi daban, kamar hanyar jirgi daban ta mota daban.
Da na mota. Ƙwarai kuwa.
In ma shaidan ya ruɗe ka kana tare da annabi, wallahi wallahi ba gaskiya ba ne. Na tare da annabi bai zama jahili.
Ƙwarai.
Na tare da annabi baya sata. Na tare da annabi baya zina. Na tare da annabi baya kiɗa. Na tare da annabi baya rawa. Na tare da annabi bai ashar. Na tare da annabi karatun Qur'ani yake yi. Shi yasa gaban aya ce wa an atluwal qur'ana. Babu wani karatu kuma da annabi yake yi in ba Qur'ani ba. Duk wani malami ko sama ta bakwai ya hau ya sako ya samu digiri, ba zai ce maka bayan Qur'ani annabi ya karanta wani abu ba. Sai dai ka ce mun baka haushi, mun faɗa abin da Allah ya ce, da mu da Allah duka ba za ka yarda da mu ba.
Shi kenan.
Wannan kan za ka iya wannan fushin. Amma dai annabi mun samu aya wa an ataluwal qur'ana, in ci gaba da karanta alqur'ani.
Kuma wa uhiya ilayya hadha alquran.
Kuma wahayin mai aka yi masa? Wa uhiya ilayya hadha alquran.
Haka yake.
Wani gurin kuma aka ce utulu ma uhiya ilayka minal kitabi wal hadisi. Haka yake ko? Ya za ku zo ku ce Allah yayi nashi daban, annabi yayi nashi daban? Yanzu wanda annabin ne ya raba duniya irin wannan abin kunya, ba kwa iya musuluntar da ba ma guje ko ɗaya, amma da kun zo wanda bai maulidi sai ya kafirta 'yan maulidi duka, duk yawansu a Kano. Yana hawa maulidi ya fara 'yan bid'a mushrikai, to duk ya fidda su daga musulunci. Shi ma ɗan maulidin idan ya hau munbari sai ya ce ai 'yan izala maƙiya annabi ne.
Ƙwarai kuwa.
Wani kuma in ya hau munbari ya ce 'yan shi'a suna zagin sahabban annabi. Jakuna kuma da ka ce ƙur'ani ya ce to Kala Kato ne, to ina gaskiyar take? Naji 'yan shi'a an yi can da su, 'yan izala an yi can da su, 'yan ɗariƙa an yi can da su, malaman ƙur'ani an yi can da su. Da Allah wai ina musulunci yake?
Ya zama ba musulunci.
Ina yake? Da ka rabu na Allah dama sai ce kai ma baka san annabi, annabin ne baka sani ba.
Gaskiya ne.
Babu annabi makaɗi, babu annabi ɗan giya, babu annabi ɓarawo, babu annabi mai neman mata, babu annabi mai ashar. Hanyar ku daban ta annabi daban. Ko shi dama sai dai a ci haƙuri. Wani fa bai ma ba da lokaci ya karanta ƙur'anin ba, amma lokacin ƙaryata ƙur'ani ya masa yawa.
Ya yi masa yawa. Ƙwarai kuwa.
Wanzu malamai ne ake fama da su, ake lallashin su, ake nuna musu su daina ja da ƙur'ani. To wai ina da waɗanda suke ja wanda ba malaman ba? Dole ashe almajiran ƙur'ani aiki ya same ka. Kar ka kalli baƙin jini, kar ka kalli zagi. Duk duniya kowa in bai ƙaunarka, in Allah yana ƙaunarka ka gama.
Ƙwarai da gaske.
Kuma duk duniya in ana ƙaunarka, idan Allah fa bai ƙaunarka ba,
An samu matsala.
da 'yan majalisu da 'yan siyasa da kowa, kowa ma yana ƙaunarka, Allah ya ce ni kaɗai ne ban san ka.
Abu ya lalace.
Labarin nan ba zai ma kyau ba. Me yasa Allah ya tabbatar mana da cewa in dai a duniya ne karatun da za ka yi ka kuɓuta ka hau layin manzan Allah sai ƙur'ani? Kai cewa ya fa dama Allah bai saukar da ƙur'ani ba, duk duniya ba mutumin arziki.
Ƙwarai kuwa.
Haka ya faɗa a cikin suratul Nur.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء.
Ku riƙa lura, Da zuciya ba da ido ba. Duk inda muke wazi ba cewa muke mu ne mutanen kirki ba, cewa muke ƙur'ani ne na kirki. Wanda ya rabu da ƙur'anin ya aikata ƙur'anin, a nan zai zama mutumin kirki. Ba muna baka labarin mu na kirki ba ne, mun aikata ƙur'ani, mun yi kaza, bari Allah zai wannan hisabin. Amma abin da muke gaya maka, ƙur'anin namu ne ko na iyayenmu? To idan aka karanta maka ƙur'ani ka ce ƙalaƙata, ka zagi Allah, mu ka zaga ko mai ƙur'anin? Domin ba za ka yi wannan kalmar ba sai mun karanta maka littafin wanda ya halicce ka da kai da uwarka. Shi bai halicce ka daga kai har babaka, kuma duk abin da kake takama da shi, kake amfani da shi, kayan Allah ne. Ya ce walaula, in ba dan fadlullahi ba. To bari mu maka fassara, tunda dai kun ce wai ba a ganewa sai magabata sun faɗa. To menene ma fadlullahi?
Shine ma.
Sai ce wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Duk wata kyauta da Allah zai maka, kai ka fi kowa kuɗi a Kano, kai ka fi kowa jama'a, kai ka fi kowa farin jini, to wallahi in baka san Qur'ani ba fa, baka samu kyauta Allah ba. Ko farin jinin mara amfani.
Ƙwarai ko, na banza.
Ran da ka faɗi ka mutu sai da daga kai kaga jama'a a jana'izar nan, ai mutanen ma shaida ne kawai. Kai da ka ga ma mutanen nan ka san mala ai ta yi kyau. A ina?
Daga ganin mutane.
A ina?
A duniya.
Dan bal ma ya mutu ba taɓa taro irin shi ba. Yi hadisi ya tabbata, idan mutum huɗu suka raka ka kabari, to Allah ya fi maka. To mai Qur'ani ko 4,000 suka raka shi da Allah ya ce makin annabin nan ya mutu. Ina kai ina wancan hadisin to?
Gaskiya.
Ai cewa kai idan aka raka ka mutum huɗu, to kuma mai Qur'ani in mutum 4,000 za su raka shi, wallahi sun sa shi wuta, sai sun karanta wancan hadisin.
Sai sun gare ta.
Ka daina tunanin wani ne zai mai da kai musulmi. Idan Allah bai mai da kai musulmi ba, duk labarin 19 ne. Shi yasa ce walaula fadlullahi alaikum, ba dan wannan kyauta da Allah ya muku ba. Menene kyautar? Fasara ga can na jawo aya, shine Qur'ani. Ma zaka minkum min ahadin abada. Ka duba yawan duniya fa. Yace ba dan Qur'ani ba, babu wani mutum a cikin ku da zai tsarkaka ya zama mutumin kirki.
Babu.
To yau idan akwai Qur'ani a garin ku ya zama abun suka, abun tsangwama, abun munafici, to ba mutumin kirki kuma.
Babu.
Ai ba wai dan da Qur'ani a garin shine kowa ya zama na kirki ba, sai an karanta an yadda.
Sai an yarda.
To ya Allah zai shaida ya ce ma zaka minkum min ahadin abadan? Abadan fa ya kira, bai sa jet ba. Idan za mu aje Qur'ani a garin nan, a ce ai garin nan Yalwan Faki tana da tarihi sama da shekara 1000, an santa a Kano, akwai Qur'ani. To idan ba a aiki da Qur'anin fa, to ana nan fa ba mutumin kirki.
An samu.
Kuma abin mamaki, wani irin batan basira ne, idan za ka shiga masallaci kai sallah, duk hayaniyarka sai ka aje ta a waje.
Dole.
Kana shiga ƙur'anin ne dama shi za ka karanta kai wa Allah sallah da shi, amma ka fito kuma kana zagin Allah. A'a, wani irin kwance tunani ne? Idan baka san ba Yahudi a ƙur'ani ba, ka daina ɗaukar wasu jajayen mutane ne a can nesa. A'a, shi Yahudanci wani irin munafuci ne a zuciyar baƙi ma ana samunsa. Ai Yahudancin ne ke kawowa jahilai da sun ce ƙalaƙato ko gaskiyan ne sai ka iyadda. Ai Yahudancin ne.
Yahudanci ne cikakke.
Ba Yahude mene aikinsa? Su Ƙur'ani. Shi yasa ma ya ce wa dume.
ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء.
To yanzu wanda ya ce ƙalaƙata, so yake ka ci gaba da ganin mutuncin Ƙur'ani ko so yake ka bar Ƙur'ani?
So yake a bashi.
To wani bai hude ya bi ka? Idan kiɗa da waƙa yake, to so yake ka dawo ku yi tare.
So dole.
Idan sata yake, so yake ku dawo ku yi tare.
Ƙwarai.
Sai ai duk abin da kake, manzo ya ce akwai ceto, za a cece ka. Dan Allah kai baka da hankali? Barawo za a cece shi, mazinaci za a cece shi, ɗan giya za a cece shi, mai karatun Ƙur'ani ba ceto.
Subhanallah.
Wani irin batan basira ne wannan? Duka wato karatun Ƙur'ani ya fi wancan laifukan girma a wurin jahili.
Ƙwarai kuwa.
Jama'a, jiya muka dawo ko?
Jiya.
Jiya muka dawo daga jihar Yobe, Fatasko.
Ƙwarai.
A gurin karatun wani ɗan sanda ya zo karatun daga wata jihar ma ya zo.
Ƙwarai kuwa.
Aka kira mu muka gaisa da shi. Muna tare da wani malami, yake cewa area commander na wata area yana zuwa ya ɗau karatu a gabansa.
Ƙwarai kuwa.
Aya hurhudu yake bashi.
Ƙwarai.
Da aka zo aya hudun da ya bashi a shekaran jiya waccan, yake cewa yana karanta ya ce, mala, ashe duk rayuwar da muka yi baya a asara muke.
Sai kuka.
Yana faɗin wannan magana sai kuka. Ya ce duk hayaniyar da muke a duniya cikin hauragiya muke da asara.
Hankali ya Ƙwarai kuwa.
Area commander ne. Sai kuka. Dalili, walan ma sami'u wa iza sami'u ma unzila ila rasuli tare a ayunuhum tafidu min ad-dam'i hazar mimma arafu min al-haqqi.
Ƙwarai kuwa.
Ba yadda aya za ta magana baka ga aikinta ba. Yake zubar da hawaye, ya ce zaman banza da yake a duniya, bai san ma abin da Allah ya sa shi ba.
Sai yanzu da ya gano.
Sai yanzu da yake fasara alqur'ani.
Wallahi tallahi.
Irin wannan jami'an tsaron suna nan jibke. Da jahili ya ji ya tsuguna da riga kama wanda saniya ta tauna, ranka ya daɗe, ka san an yi karatu jiya. To irin mutanen ne. To irin suwa?
To.
Masu karanta littafin manzan Allah, ko mai kake so ka ce?
A ba haka zai wada ba. Shari zai.
Saboda haka tun abu bai girma ba ake so a ɗauki mataki. Mu dai matsayinmu na wakilan jama'a mun zo mun gaya muku mun fita. Ka shiga wutar ka fita.
Ƙarya yake.
Wallahi ƙarya kake yi. Ka kai ƙarar littafin Allah a daina karanta shi kuma ka fita daga ina? Yanzu ma za ka ƙara nutsewa.
Wallahi sai dai ya tuba ya daina.
Ai ba kai musulmi ya kamata ka je ka yi wannan ƙarar ba. To matsalar idan jami'in tsaro yana da aƙidar wata ƙungiya wadda ke faɗa da ƙur'ani, to shi ma sai ga cewa ai ya isa ya faɗa da Allah, bari ya ɗau mataki. Ba a ɗaukan mataki akan ƙur'ani a gama lafiya, ba a taɓa yi ba.
Ko ba za a yi ba.
Ko wallahi ba za ka yi ba. Idan akwai wanda zai ci riba a ɗaukan mataki akan littafin Allah, da tuni Fir'auna ya ci. Wanda ya kashe ya kasu, ba mai magana. Wanda ya ɓatar ya ɓace.
Ƙwarai.
Amma da ya nemi ɗau, ku gane fa hikimar Allah jama'a, kullum muna faɗin wannan.
Na.
Fir'auna sanda ya ce shi Allah ne, Allah banza ya da shi.
Ƙwarai kuwa.
Ya tara ‘yan ƙasa ya ce ma alakum min ilahin.
Gairu.
Ya ce ban taɓa sanar da ko akwai wani Allah ban da ni ba.
Ƙwarai kuwa.
Amma Allah bai ɗau mataki a kansa ba, ku lura fa. Wanda ya ce zai kawo ƙarshen Musa saboda yana wa'azi, a nan Allah ya ce to kai ma ƙarshen ka yanzu.
Sai baka akan
Mu riƙa lura da usulubin Ƙur'ani. Wa ya san adadin shekarun da ya kai yana yanka ‘ya'yan muminai da suka yi imani da Allah?
Gaskiya.
Allah ya ƙyale shi. Amma a ce za a yi tallan littafin Allah ka ce za ka hana, wallahi Allah ba zai taɓa barin ka kai ma ka zauna lafiya ba. Amma wanda ya kawaici, Allah ya kan mai kawaici a harkarsa. Cina ka in cinawa.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu dan Allah akwai wani wanda zai ce a'a wata ƙungiya za ta yi wa'azi, sai mu haɗa da Alaramma da su malam wani da su malam wani, mu je mu ce da mai girma DPO, ran kai daɗe, yan kaza sun zo za su yi wa'azi, gaskiya a hana su ko a hana su ko mu da hankali. Mai Qur'ani zai je wannan haukan?
Bai taɓa yi ba kuma ba zai.
Me yasa suke yi? Saboda me? Ba su da abun faɗa, la hujjata lahum.
Ƙwarai kuwa.
Ai kana da abun faɗa, ba mun ce Qur'ani shine gaskiya ba, kai ma gobe sai ka hau mun bari ka ce Qur'ani ƙarya ne. Ai shikenan.
Ya kuma kafa dalilansa.
Kuma ka kafa dalilai ka ce ƙarya ne, sai mu jira mai hukuncin ya hukunci.
Eh. Gaskiya.
Shi yasa wa dulo ta kafuruna kama kafaru bata kunu da sawa.
Kama kafaru.
Bakin cikin da ke zuciyarsu so suke mai ku lalace kamar yadda suka lalace. Ya za musulmi ya riƙa sukan Qur'ani ya ce yana tare da annabi? Hanyar annabi daban, taka daban.
Hanyar jirgi daban da na mota.
Ba abin da ya haɗa ku.
Gaskiya.
Ai mu ne masu adi'ullah wa adi'ur rasula.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
Kai ka zo mu za ka kafa hujja da adi'ullah wa adi'ur rasula hadisi? Ai namu ne.
Ƙwarai kuwa.
Bari mu ɗauki ya ayyuhal ladzina amanu.
Eh.
Waɗanda suka yadda da me suka yadda nan?
Da Alƙur'ani.
Da alƙur'ani.
Ƙwarai kuwa.
To da ƙungiya nawa?
A ko ɗaya.
Sai ce adi'ullaha.
Eh.
Duk wani balaraban duniya ba zai kira maka kalmar da'a da sunan hadisi ba. Hadisi daban, da'a daban.
Hanyar jirgi daban da na mota.
Hanyar jirgi daban?
Da na mota.
To wancan gurin ba a nan da'a take ba. Yanzu idan na zo na ce kai Malam Abdullahi, ka dinga yi wa mahaifinka da'a, sai ne shiru na ƙyale shi. Sai ce to bari in zauna shirya mai hadisai ko guda 100 ne.
Kai ina ba haka ake ne ba zai yi.
Me yasa?
Ya san ma ba haka.
Mutunta al'amari shine da'a.
Ƙwarai kuwa.
Ba rubuta wata doka ba.
Ba rubutu.
Adi'ullah, ku riƙa mutunta Allah. Jakin da aka karanta Qur'ani ya ce Kalakata, ya mutunta Allah?
Ko ɗaya.
Wai shi a hakan fa adi'ullah abu Qur'ani, adi'u rasul. A'a, lura dai. Mun karanta Qur'ani kai jayayya a nan, kai wa Allah da'a?
Farko ma bai na wurin. Eh, farko ma bai yi ta.
Su ba suna raba abun biyu ne, na yadda biyu ne. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Allah haka ya ce ayi?
Haka ya ce.
Sai suka ce to ai wa Allah da'a, kuma sannan ga na annabi shi ma ai mai da'a. Dan me ake karanta na Allah kana musu? Waccan fasarar ta kafa.
Ya wargaje ta tun yanzu.
Ashe kalmar da'an ba tana nufin kai wani rubutu ga na Allah ga na wani ba, sai ce wa adi'ur rasula, ku yi ladabi ga mai isar da saƙon Allah. Wanda akwai wani mutum da ya isa ya ce annabi ya taɓa karanta wata aya ya jayayya da ayar?
Na.
To kai me yasa ake karanta maka aya kai jayayya da ita? Hanyar ka daban, ta manzan Allah daban.
Daban da na mota.
Ai Allah bai ma ba mu ba sai da ya koya mana completely yadda ake wa manzan Allah da'a din.
Na.
Kuma sai da ya mana doka.
Ƙwarai.
Ya ce da'ar ma wa ma arsalna min rasulin, ba haka kawai zaka zo ka ce kana sa annabi, kana sata, kana zina, kana ƙarya, kana ashar. A'a, sai da ya ce me?
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله.
Addini ba kara zuba ba ne, ka je ka tsinta a titi ka yadda ka dama. Da aka ce ayo manzan Allah da'a, da'ar ma sai da Allah ya ce kar kai mun karambani sai ne ma izini.
Ƙwarai kuwa.
Wa ma arsalna min rasulin Babu wani manzo da aka aiko illa li yuda'a bi iznillahi, sai dan ai masa da'a.
Illa liyuta'a.
To mu ɗauka hadisi ne, bari mu fasara hadisi. Illa li yuda'a, sai dan ai masa hadisi, hadisin ko bi iznillahi.
To ina ayar?
Har yanzu ba gane baka da kan gado ba anya. Illa li yuda'a, sai dan ai masa hadisi, hadisin kuma bi iznillahi. To wannan da'ar da aka ce mi na da ko hammu?
Har gobe da safe.
To idan dai da'a hadisi ce sun yi, nima yanzu ina da dama in nawa. Ashe hanyar jirgi daban. Illa li da'a bi iznillah. To za ka tambaye mu, to ka ce da izinin Allah, ina Allah ya izini, kuma ya za a yi masa da'ar? Sai ka koma cikin suratul Hujurat. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله.
La tuqaddimu tukunna, ka tsallake wata. Na'am.
واتقوا الله إن الله سميع عليم.
To yau ga annabi bai yi ƙungiya ba, kayi. Ya ayyuhal ladina amanu, ku masu imani wanda kuka yadda da Qur'ani, la tuqaddimu, kada ku riƙa gabatar da komai, ba kada ta cewa baina yadayillahi, tun kafin Allah ya isar da saƙon, wa rasulihi, kar ku sha gaban manzan Allah da zai zo da saƙon, ku jira manzan Allah ya faɗi saƙon da ya ɗauko daga Allah.
Shikenan.
Sai ce wa taqulla, ku kiyaye Allah. To tunda dai sai mun jira
Annabi ya kawo.
Annabi ya kawo, to sai mu ga me ya kawo, kuma ɗa'ad da aka ce ai masa, idan yanzu za mu yi karatu a kanta awa ɗaya ba zai ishe mu ba.
A ba zai isa.
Da farko sai aka kama cewa ma hatta magana da za ka yi irin wannan ya ƙayar da ka ja ɗazu.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي.
Na'am.
ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تهبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
To bari ma misalin da za ka ganewa da wuri kafin fasara aya. Yanzu dai sirikinka ne ya zo, sai kuka haɗa wajen taro, ko ba ka ba ma?
Eh, gaskiya.
Yawwa, da gaishe wajen taro, ah, mati dama na biyo ta gida in gaya maka, ashe ma ka samu labarin taron haka iso. Sirikin naka.
Wallahi ba zai yi ba.
Me yasa?
Ko ɗan ta yare.
Ko ɗan tasha ba zai wa sirikin sa haka ba. Saboda babu na bacci kana so sake baba kun iso shi da wa.
Ashe
Sai ya tara mai jama'a kun iso.
kun samu zuwa.
Ashe kun samu zuwa? Ina ga kamar mutuntawa ne kun iso. Ko ce aka ah, baba ka iso?
Shi ma bai kai mutunci.
Ba mutunci. To idan manzan Allah yana gabanka, la tarfa'u aswatakum.
Ko sautin nabi.
Kar ku riƙa daga murya ku fauka sautin nabiyyi, sama da muryar annabi.
Ƙwarai.
Wannan ma'arufi ne ai.
Sannan na.
Ko babanka ko sirikinka ba wanda za ka yi wannan.
Gaskiya.
Yana daga cikin nau'in da'a. To kaji wata rama wai sai aka rubuta mana wai annabi wani munafiki ya mutu, Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Wai sai je ce zai tsaya ya masa sallah, sai Sayyidina Umar ya ci kwalarsa ta bace, kai Muhammadu, Allah bai hana ka kai wa munafiki sallah ba.
Innahum kafaru. A'a.
Ya fi shi gane, a ya fi shi yadda da ita ne.
Yadda ne.
Bari in gyara ma karatu.
Ba gane ne.
Wasu annabi ya ce ai kayyaranillahu aba Umar, Allah ai zaɓi ya ban, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum. Ka duba wannan shegantaka da renin hankali. To istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, me ya ce gaba? In tastaghfir lahum 70 maratan falan falan falan. In ka ji amfani da lanjaye da nu'ara abadiya. Allah ce da za ka zauna kai ta roƙona ka nemi magiya sau 70 har abada ba zan yadda ba. To dan Allah akwai mutuntawa sai na Umar ya jawo riga annabi in da gaske ne? Mu a wurin mu ƙarya ce, ba wani sahabi mai ganin mutuncin annabi di annabi yana yin wani abu ka jawo rigarsa ka ce kai Allah bai hana ka ba.
Ba wani.
Yanzu ne misali da sirkinka ba. Dan Allah za ka yi wa uwarka ko ubanka ko sirkinka irin wannan?
Ina.
Waɗancan rubuce-rubuce banda cin mutuncin annabi ba abin da suke.
Ba su da aiki.
Wasu daga cikin ɗa'o'i da Allah ya ce ai wa annabi, bayan magana sai ka sauke murya ƙasa da muryar manzon Allah in kana gabansa.
Ƙwarai.
Balle ka ci kwala annabi ka ce wa Allah bai hana ka ba. Hatta shiga gidansa ma sai da aka nuna ga yadda za mu yi ɗa'a. In mun je za mu shiga gidan annabi sai Allah ya ce a'a, duk imaninka ku ne barkon imani, amma a gidan sai Allah ya maka katanga. Ya ce ya ayyuhal ladina nan ma masu imani.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إليه.
Mutane suna zaton cewa sanda annabi ya rayu farin jini yayi, baka duba Qur'ani ba ne. Duk duniya ba ɗan da Allah ya jarabta da baƙin jini irin manzon Allah. Shi yasa a yanzu da ka taka layin da manzon Allah ya taka, duk duniya ba mai baƙin jininka. Kuma bin mamaki da jahili da jahila da soko da sakarai da sakarya, sai kaga sun dawo daga kallon kira sai yau ƴan Kalakato ne ke wa'azi a nan. Kuma Allah ne ya jaraba ka, dai haƙuri. Ba annabi ma haka aka jaraba shi. Da ya zo wucewa a titi cewa suke a hazan lazi ba a sallahu rasula. Wai dama da nake jin an ce wani Muhammad ya ce shi ne annabi, dama wannan ne ce shi ne. Ka wuce titi ana nuna ka, in ku biyar ne a gari a ce suna nan cacin a yalwan dan ziyar take ko yalwan faki, kuna nan cacin da sun cika garin. In kai ɗaya ne a gari a ce to sun fara yawa. Haka labarin yake tunda. To gidan annabi ba kasuwa ba ne, ka ji Allah ke nuna maka da'a, kuma ka san matsalar. Yau ga muminai sun ce sun yadda da annabi, yau ga aya ta ce kada muminai su shiga gidan annabi, to ga kuma garken munafukai kewa da annabi, wa mimma haulakum min al-arabi. Ka san suka yi gungu sai za su to kun ga abin da muke ga Muhammadu ma fa bai gama yadda da mu ba. Wai gidansa ma cewa Allah ya ce kan mu shiga. Aikin fa ba dan ƙarami ba ne. Idan ka ce ka kama alkur'ani sai ka yi haƙuri da hatsaniyar wanda ya isa da wanda bai isa ba, sakarai da soko, sakarya da sokuwa, sai ba ka yi haƙuri. Shi yasa don Allah ya kare ma mutuncin kai, rage maka tension na rayuwa, sai ce ko auren za ka yi je ka wajen wadda ta yadda da littafin.
Ƙwarai ku. Wannan shi ne magana.
Wala tankil mushrikati
Hatta yuminna.
Akwai kai Allah ya wagata.
Ƙwarai ku, naka ne ga ta wallahi.
Idan ka je ka ɗauko
Gawa da maka.
kai gawa da maka ake cago kai rufa rufa, ni da mako da nake zama cikin harkar kasuwa ke haɗa mu, to ɗauko ta ta zo gida.
Wallahi.
Ka fara ce mata ga abin da Allah ya ce, za ta ce ni da na sani da baka cuce ni ba ma tun farko da ka gaya mu.
Kaga tun ana samu.
Tun daga nan waye jawo matsalar?
Eh, ya jawo.
Allah bai gaya ma inda za ka yi ba?
Wallahi ya faɗa, ya fita.
Ai tun daga dokar cewa to barin sa miki memory ki riƙa jin karatuttukan su malam na dabo. To yanzu ko ɗan abin nan ma mutum a takure shi kamar wani bawa, ko irin 'yan wasannin ɗan ibro ɗin nan da suke wayar da kai a ce mutum ba zai ji ba.
Waƙoƙin nan.
Kaga labarin ya girma.
Lalle.
Kai dai in zaman nan ya tsayi kuka sami 'ya'ya, kakka ɗauka 'ya'yanka za su zama na kirki sai abin da Allah yi.
Gaskiya, gaskiya.
To zamanka a gida awa 2, ita ko ta yi awa 10 a gida tare take da yaran, shin kana jin za ta ɗora su akan abin da kake so ko abin da take so ne? Shi za kake jin yaro sai ya fito daga gida Ko wando ba shi da shi, idan ka je wata ashar ɗin ko Alaramma bai iya irin ta ba da ya daɗe a duniya. Kai ta mamaki.
Yaro ƙarami ba. Wallahi malama.
Malamar shi ce a gida ba.
Ƙwarai kuwa.
Kuma sai ya kamo tsirecin uwan ma zai faɗa wa ɗan uwan ya ɓata mai rai.
Ƙwarai kuwa.
Ka yi baƙo kuma ka rasa yadda za ka yi. To ya za a yana da malama a cikin gida. Da uwar ta san saitin ƙur'ani, ya yi so ɗaya ta mai hukunci, ka dawo ta gaya ma ka ƙara naka hukuncin, to ko zai yi ba dai a gidan ko a gaban kowa.
Gaskiya. Zai ma daina.
Insha Allah zai daina.
Insha Allah.
Saboda bai ga uwar haka take ba, uban haka yake. Amma duka wannan bai daga cikin matsala, bai daga cikin abin da muke gani ɓata tarbiyya. Wai su a wurin su ɓata tarbiyya sai ka ce ga Qur'ani. Kuma yadda ake neman mu da fitina da ƙarya da sharri a hukumance da wane ne, mu ma da haka muke yi din.
Da ba zauna lafiya.
To da me za mu ji?
Wallahi da ba zauna lafiya.
Shi yasa Allah ce wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira.
Wal la tuhibbuna.
Wallahi afuwa muke maka, amma kar ka ɗauka za mu yafe maka idan muka karanta Qur'ani kace kala kata randa in ka ga mun yafe ma sai randa ka zama mai hankali kai da Qur'ani.
Ƙwarai kuwa, da nan ka an yafi kawai.
Su sun ɗauka kai mutum ƙazafi sunan da ba nashi ba, tunda ka ce Qur'ani Allah ko rubutawa ba zai ba.
Haka suke tunani wallahi.
Duk wannan ƙungiyar da muke kama suna da ba su yarda sun raɗa wa kansu suna ba, ba wanda za mu kalawa.
Rubuta suke.
Saboda mun san ma yalfizu min qaulin, wasu ma a mota suke rubutawa, a masallaci kuke rubutawa, kuma kun je a wajen wa'azin kuke cewa ku ƴan kaza ne.
Illa ladayhi raqibun. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Mu mun ce da wani ƙalaƙata da duk wata tsiya Allah wadaransa, mu sunan mu musulmi kawai. Amma saboda kai azzalimi ne wai, amma bakar ku manta, duk wanda ka ji ya dage sai ya faɗa ka, azaba ce yake fama da ita. Na rantse da Allah, in ka tambaye ka ce tsakaninka da Allah farin ciki kake ji yasa ka faɗa ko kuwa, sai ka samu mutum 1000 bai ansa ba. Bala'i ne na bakin ciki. Sai Allah ya ce to ku ta haƙuri, qul mutu bi gaizikum.
Ƙwarai. Haka.
Haka zaka mutu da kaicin kuma ka bar Qur'ani.
Dole.
Ba shikenan ba ne.
Ya zama dole.
Ka lalace kuma Allah ya tashe ka ya ce ina Qur'ani.
Wallahi.
Ka ce Allah saboda banda lokaci in na fita a caɓa kwana ɗan gora da safe sai dare nake dawowa. To kaga sai ka yi wa Allah bayani ko? Kuma a caɓarin ka ƙi wasa, in kai wasa ko ma ka ƙi wasan, ka ƙi ƙur'anin kuma ta ƙi albarka. Idan ka ba a caɓa ba haramun ba ce awa 12, ka ba littafin Allah rabin awa. Rabin awa tak a cikin awoyi 12, shi yasa ba wani ɗa da zai wa Allah uzuri ko Allah ya wa ɗa uzuri ya kafa wa Allah hujja cewa bai da lokacin karatun ƙur'ani. Kana cewa rayuwa ce ta kunci, ni ba yadda zan yi nema, kuma in ba a tashi an nema ba kuma aikinmu na sammako ne, kuma muka fita sai dare. Sai Allah ya ce to wai awalam Awal
أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير.
to ka shirya tambayar da Allah zai maka kenan, ba ruwanmu, mu ma tambayar za a yi mana.
Dole ne.
Tunda baka da lokaci, amma ban taɓa tunanin wani ɗan adam, wato wanda zaka san Allah ba zai ma uzuri ba. Duk irin jahilcin mutum da rashin basirarsa ya san yadda zai yi wani abu ya samu kuɗi ko kaɗan ne.
Koya suke ko maula ce sun yi wasu.
Ko maula ce.
Ƙwarai kuwa.
To ai maula ma iliminta daban ne, in baka iya magana ba sai ka ɓata.
Eh wallahi. Gaskiya ne.
Ko ɗibar taki, ko maula, ko girbi, ko dako, ko a caɓa.
Ko da ku. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Ka taɓa ganin mutumin da ya zo duniya ce shi basirar da Allah mai ya rasa abin da zai yi a bashi ₦10. Basirar nan sai ta san yadda ta ta iya. An gaya maka neman kuɗi shi ya fi karatun ƙur'ani wahala, neman kuɗi gaskiya ya fi karatun ƙur'ani wahala, haka yake. Domin wani ne yanzu ba sanyi ake ba, magana nan da ake, wani yana kan titi yana jin baccin ba zai tsaya yi ba saboda ya kai gari kaza.
Ai wani ma yana can rafi yana ban ruwa yanzu.
Mun taɓa zuwa wani gari karatu, ko ƙara ne ko? Ƙarfe 2 dare muna makyarkyata muna karatu, mutane ke wucewa lambu.
Ƙwarai kuwa.
Na ce to har ma gani mu nan muna karatu a zaune, shi ya tafi gurin ruwan ma.
Ƙwarai kuwa. Ruwa zai yi.
Ƙarfe 2 dare a nan Ƙaraye.
Duk inda suke da fadama haka suke. Allah duk inda suke.
Nan muna nan muna azi, shi ya tafi bakin rafi.
San injina suna kuka cikin dare.
Kuma ƙila ya shekara 10 ba 300,000. Amma ka shekara 10 kana ɗaukar fassarar ƙur'ani duk duniya inda ka tsaya ka samu riba biyu.
Ka zama malami kuma ka wuce damfarar addini in Ƙur'ani kake karantawa. Kar mu ɗauka sai mun yi kuɗi muna kan Ƙur'ani rahamar take. Wallahi kama gane kana da wayo, in dai mutum jahili ne ko mutum malami ne karkataccen malami, kalma ɗaya, biyu, uku sai ka gano bai san addini ba. Wannan rahama ce ai.
Rahama ce.
Kuma a zo a riƙa nuna maka wani mutum a wata a ce ka gan shi nan inda watan ya karkata, in ka sa ido za ka gan shi, ka wuce wannan labarin.
Ko zuwa gurin sai dai kai musu dariya kawai.
Wani lokacin kuma a bango wani abu ne ba ake shafa mai kyalkyali fa, ka dinga ganin mutum ya gilma, mutum ba mutum ba, a ce to shi ne. Ya ka ce Allah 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 ya yi wa shehuwa. A'a, ai duk ɗaukaka sa bai kai ɗaukaka Ƙur'ani ba. Ni ina ganin ba ka aje mun ma lahira, na tabbata yadda Allah haska mana Ƙur'ani, ko a duniya a ce wani littafi zan karanta in waye in kauce wa cutar macuci ko miwayensa a addini, ban ce ma dan fara kuɗi ba, a addini Ƙur'ani yayi.
Qur'ani yayi. Dabara Qur'ani ta kai da
Yanzu wani zai zo ya gayyaci dogo ya ce to in ka gama jan bakin nan za mu tafi Zaria a ƙasa yanzu. To amma da baka san Ƙur'ani ba za a ce ku to mu tafi. Kuma abin mamaki shugabannin ya ka gansa a mota suna bin sa a baya. Kuma wani hamma tasa zai ɗauko ya tafi. Ai rahamar Ƙur'ani ba sai an je lahira ba. Wannan shine gaskiyar magana. Shi yasa wata aya kaja Allah zai ce awalam nu amirkum, ba mu ba ku yawan shekaru ba, shekarun da ma ya tazakkaru fihi man tazakkara, shekarun da duk wani mai tunani ya kamata ya tunani. Yanzu a gurin nan mai shekara 20 shine yaro. Wani tala waje akumin nazir, ga mai gargaɗi ya zo muku, wani 30, wani 40, wani 50, wani 60. Amma na tabbata idan mutum ya zo duniyar a kaikaice zai iya yin 60, ba zai iya tsayawa ya fassara aya 60 ba kuma. Da yawa. To ana sa baka ciki ustazu. Yadda ba kai 60 din ba dai. To mu je mu ce da Allah me shine alamar tambayar jama'a. Zaka ce da Allah bai baka lokaci ba, duk shekara ka ɗau aya ɗaya.
In ka shekara 60 kana da aya 60.
Kuma ina ganin ba wani ɗan adam da Allah bai wa basirar da zai riƙe aya ɗaya a wata ba. Wai in ka ɗauka yau fassara aya ɗaya, gobe jibi ka buga ba ta riƙu ba, ka dawo a sake maimaita ta, a wata dai za ka riƙe aya.
A za a kwana 30.
A shekara ɗaya dai za ka iya aya 12. Idan Allah ya ma tsawon rai ka shekara 50, ayoyin da yawa.
Ayoyin da yawa kuma ka zama malami.
Huɗubar da shaidan yake yi, jama'a kada mu riƙa sakaci, yaranmu suna ƙanana mu ɗora su kan ƙur'ani. Matsalar da ake samu, Bahaushe ya ce yarintar banza tsohon banza.
Ƙwarai kuwa, haka ne abu yake tafiya.
Idan ka wuce shekara 20 baka fara karatun ƙur'ani ba, zai wahala ka yi.
Abu ne mai wuyan gaskiya.
Idan ka ga dattija ƙofar gida ya ɗauko takara yana yi yana gyaɗa kai, daga yaro ya fara.
Ƙwarai kuwa.
Amma in ya kai 40, 50 bai fara ba, To gaskiya sai dai zaman gindin majalisa kur.
Bai ba zai ba.
A ce mu ai a gabanmu ma muka ga bala'in da aka gani na faɗan da aka yi, kuma cikin bala'in yake shi.
Eh, wa ba zai fita ba.
Shi ne cikin bala'in, ba hagu ba dama, ba ƙur'anin ba kuɗin.
Subhanallah.
To wani bala'in ya fi wannan? Sai gulma fa. Mu a gabanmu aka yi, ku ne yara ba ku sani ba. Aka yi me? Duk wanda kaga yana karanta ƙur'ani da girmansa to daga ƙasa ne. Amma in iyayenka sun ma gata ka fara kana yaro, to fa nima insha Allah. Shine manufar wa'azin. Amma cewa ka taso cikin musulmi, uwa musulmi, uba musulmi, amma a littafin musulmi ba baƙin ba farin. Kuma Allah ya ga dama ba 10,000. Da an yayi wa kana ta tunanin Alhaji Mati ko yana gida? Sai Alhaji Mati ya tafi Lagos, ba zai dawo ba sai sati 2.
Sai suna ya wuce ke.
Sai suna ya wuce. Gaskiya an zalunci masallata. Yau ba mai challenging ɗin Ƙur'ani irin masallaci. Kafin Kirista ya zagi Allah ya ce Kala Kato, masallaci 1000 ya faɗa.
Ai ba za ka taɓa jin Kirista ya faɗi wannan.
Saboda mai ba a nuna musu darajar Ƙur'anin ba, shi yasa ba za su yi daraja kuma a gurin Allah ba. Wannan shine gaskiyar magana.
Jahili ɗan wiwi ma sai ya gaya maka wannan suna.
Tun yaushe.
Karuwa sai ta gaya maka wannan suna.
Ƙwarai kuwa.
Wanda iyakaci abin da ake ɗauka kawai, mutum in yaki karatun ƙur'ani, iyakaci in ya tsufa, babban imaninsa da aikinsa, in ya yi sa'a to sai ya kama kiran sallah.
Eh, tare a masallaci.
Kuma Allahu akubar ce.
Ya bai iya ba.
To ai aya ƙur'ani ba a karanta ba sai wannan larabcin zai daidai?
Zai yi.
Ai ba zai ba. Saboda an ce ranar lahira a duwalan nasa yawmal qiyamati anaqan almu'adhdhinun. An ce in kaga wanda yafi kowa dogon wuya a lahira to ladan ne. To kai baka ganin wulaƙanta akai? Ai kam. Ai ba ganin wulaƙanta aka akai?
Gani yake a wani
Ba ladancin ne illa ba, falalar da aka bayar ita ce abin tausayi, ba haka Allah dogon wuyan mai a lahira. To ko duniya yin tsanye yawa ya ke gani. Ba ladancin ne illa ba, falalar ita ce illa. To in ka tayi da dogon wuya sai yaya? Dama lokaci yayi ko?
Insha Allah.
To ƴan uwa, mu duba Allah. Duk wa'azin da ake ba dan a tozarta ku a yi dariya ba ne, yi wa kanka hisabi, an talqabi ala nafsika.
Shi ke nan kuwa.
Kai ne alƙali a kanka, ka san wani abu cikin ƙur'ani baka sani ba, ka fi mu wannan ilimin. Wannan shine gaskiyar magana, ka fi mu wannan ilimin. In ka sani ka ci gaba ka ɗora, in baka sani ba makara ɗaya ce ake yi in an binne ka a kabari. Amma in ba a binne ka a kabari ba to baka makara ba. Yanzu jama'a akwai mutumin da yake cewa shi yanzu ya manyanta, ya tsufa, ya girma, magana ya riƙa kashe kuɗi kuma ai ya daina, da sun kashe.
Babu.
To ya shedan zai naɗa maka rawanin girma, shekarunka sun tafi, ka ce ba za ka karanta ƙur'ani ba kuma. Ni ina ganin inda abin da ya kamata a ji kunya neman kuɗi, baka ji kunyan neman kuɗi ba, ya za ka ji kunyan neman ilimi?
Gaskiya fi sai dai masu goma.
Ba a makara, amma fa muna ba ku shawara, in ka haɗu da Allah ba ka ce da Allah, ba ka duba littafin Allah ka ce da Allah ya fi maka baya, ka samu matsala. Wannan kuma duk abin da ake ziga su suna faɗa da Ƙur'anin bai wuce wannan matsalar ba.
Mutane.
Ba su duba Ƙur'anin sun gani ba. Shi yasa wani in ma ya zage ka ko ya ma sunan banza, sai dai kai tsaki ka wuce kawai.
Iya fi sauƙi da yawa.
Don ka taya shi ma ka saba wa Allah ai. Wai za ka da bahumul jahiluna ba.
Alaihi salam.
Ai wani da ya zo ma ya fara tinkara ka, a to yanzu dan Allah ka ce Qur'ani kawai. Yanzu da ka ce Qur'ani ka fi malam babba na garin nan. To me za ka ce mai?
Ban kai ba.
In ce a ni malam ƙarami ne, ai na san kai malam babba ya fi ni, zaman ka lafiya kenan. Da haka ƴan uwa kada mai sakaci wajen karantar da ƴaƴanmu. Tsufancan da yake zama haka to daga yarinta ake fara shi.
Nan ne tushe.
Wannan shine tushe. Kuma Allah ka taimaka mana. Masu mulki na garin nan kamar yadda na faɗa, mai girma hakimi Alhaji Dauda da mai unguwa Malam Ahmad da jami'an tsaro DPO na wannan area ta Iru. Ashe makwautansu ne ma na ji ana cewa DPO Alaramma ne. Tunda har gasar Ƙur'ani aka yi a can hedikwata ta 'yan sanda ta Kano.
Ya ci gasa.
An yi musabaka ta 'yan sanda.
Ta 'yan sanda ba.
To da haka 'yan sandan suke ai da fa ni'ima. Ka idan aka kai ka zai ja ayar zaka ja sai a zuba.
Ƙwarai sai aje da
To amma shi hadisin ɗib a ƙur'ani ɗib ba dole shirga matsiya ba.
Dole.
To jami'in tsaron kana musulmi ai kamata ka zama malamin ƙur'ani.
Ƙwarai kuwa, saboda za a iya kawo ma kowane irin mutum.
Saboda za a iya kawo maka kowane iri. To irin waɗannan 'yan sandan masu duba ƙur'ani ai abin madalla ne. Amma kai ka an ce ƙur'ani kake bi, shi kuma ga bakin baƙi irin kamar tukunyar da ba a wankewa, ya kake jin zai ma adalci?
Ƙwarai
Kai da ma kanka neme shi a wurin, sai dai ka bawa Allah ya maka aikin.
ƙwarai kuwa, a tursasa yawa.
Allah ya ƙara wannan gari albarka.
Allah amsa.
Aure-auren da aka yi Allah ya zaunar da su la, amma alaƙa ku zauna lafiya sai kun duba littafin Allah. Mai sauka muna baka shawara kamar da muka baka da farko, kanka ce ka sauke, ɗauka za ka ƙara yi.
Ƙwarai kuwa.
Yawa ɗauki fassara in kana son gamawa ka lafiya da Allah. Allah ya ƙara malaman mu haƙurin zama da mu, waɗanda suka yi wannan sabga da abin da suka kashe, wani a kiɗa zai kashe, ba ku yi asara ba, Allah zai biya. Allah ya tabbatar da mu akan wannan littafi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Allahu Akbar.
Malam Yunusa mai risala kenan daga garin Kanon Dabo, tare da alaran mansa Malam Muhammadu Dogo Rijiyar Lemo duka.
Arama. Waya tana hannunka ko akar maka Allah. Lafiya lau.